La hawla wala quwwata. Kai jama'a, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan ƙaramin yaron, ƙarfe kusan 2 yanzu na dare kenan, ga kuɗi a hannun shi, ya shigo, ya zo ya shiga nan shagon. Mu a hasashenmu ma, a tunaninmu, kwaɗo za a saka ɗan mukulli a buɗe a shiga. Shine dalilin da ya bamu dama muka ƙara mukullaye a jikin shagon. To ashe shi yaron akwai dabarar da yake yi, shi ya san ta inda yake shiga, don ni kan ban ga ba wajen shiga. Ga dai shi da bakin shi.
Ya kace, ta ya kake shiga?
Ta nan gurin.
Ba kwaɗo.
Je ka yi mana yadda ka shiga gurin, je ka nuna mana yadda aka ka shiga wajen.
Aje kuɗin a ƙas.
Aje kuɗin da ka ɗauka.
Mu gani.
Wannan takalmin ka ne? Yi yadda kai ka shiga gurin. Taka ka shiga. Shiga.
Shiga je ka, a fiddo ka da mukulli.
Shiga ciki. Shiga cikin shagon yadda kake shiga. Can cikin shagon za ka shiga. Eh, yanda kake shiga ba. Shiga. Hai. Saki labulan mu ga.
Ya shiga.
Saki labulan mu ga kamar yadda za ka shiga. Saki labulan kamar ba a ganin ka. To wallahi in ƙage aka wa wannan yaron, shi da kanshi gashi ya nuna yadda yake shiga wajen.
Buɗe Fito.
ka fito. Kowa dai ya kalli yadda gurin yake a killace. Amma yaron nan ta haka yake zuwa yana shiga. Mu abin da yake ba mu mamaki ma, na farko mun yi tunanin ta 'ya'yan mukullaye ake sawa ana shiga.
Wallahi.
Shi ashe ta window ce yaron yake shiga. Kai. Kana gida kana bacci wai ne nama mun share.
Fito je ka.
Ɗauki abin da ka ɗauko. Su ne ka shiga ka ɗauko.